Ya girmama ɗan ilahiyarsa da sunayensa da sifofinsa, suka ƙarfafe shi, suka taimake shi, suka yi riko da sunnarsa a cikin rayuwarsa da bayan mutuwar shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah a cikin wannan rayuwar duniya. Ya kai ɗan adam, hakika Allah ya halitta ka a suranta ka a cikin sura mafi kyawun sura, ya azurta ka daga tsarkakan abubuwa da ya maka wannan aiki na halitta ka da kyakkyawar sura, da suranta ka da yayi, da azurta ka da abubuwa da yayi na rayuwa. Me yawa tashin ka zuwa lahira. Lalle babu shakka wannan wajibin yana da girma, kuma wajibi ne ka san shi domin ka shin ko ka san irin girman azabar wadda mutumin da ya ƙi cika wannan amanar ta Ubangiji? Babu shakka ita wannan amana, amana ce ta abin da Allah ya wajabta a kanka na haƙƙinsa da nasa da haƙƙin bayi. To babu shakka za ka zamanto cikin waɗanda Allah yake cewa ga amanoninsu da alƙawuransu masu cikawa ne, kuma su ne waɗanda suke gadan aljannar Firdausi, kuma suna madawwama a cikinta. Idan ka tozarta wannan amana, kai watsi da ita, to za ka zamanto cikin halittun da Allah zai mai da su ƙasan ƙasa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi: "Hakika na halitta ɗan adam cikin kyakkyawar tsayuwa, amma zan juyar da shi zuwa ga ƙasan ƙasa, wanda ƙarshe idan bai kyautata ba, dabbobi sai sun fi shi ƙimar daraja." Sai dai kaɗai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, waɗannan suna da lada wanda ba a yanke shi, shine gidan aljanna. Ya kai ɗan adam, ka tsani tsarkinka kafin alwala, amana ce, ka tsare shi, ka yi shi yadda ya kamata. Sallar da za ka sauke a wannan guri amana ce, ka sani. Aikata wajiban da Allah ya wajabta a kanka amana ce. Barin abubuwa na haram da Allah ya haramta maka amana ce. Bayar da haƙoƙi da suka rataya ga waɗanda ya kamata ka miƙa su, waɗanda suka cancanci wannan haƙoƙin, amana ce. Mafi girman haƙoƙi shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maka wasiya a cikin littafinsa, ya ce ka bautata masa shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa. Sannan ka kyautata ma iyayenka, ka kyautata wa ma'abota kusaci da kuma marayu da miskinai da maƙwabta waɗanda suke kusa da kai, da kuma maƙwabtanka na gefenka, da abokanka waɗanda suke gefenka, da matafiya waɗanda guzurinsu ya ƙare, da abin da hannunka ya mallaka na bayi. Allah ya ce ba na son duk wani mai girman kai, mai alfahari, ba na son sa. Wannan aya ana ambatonta da aya ce wadda ta tattaro haƙoƙi guda 10, domin ta tattaru akan haƙoƙi ne guda 10. Wannan haƙoƙi shine haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin dangi makusanta, haƙƙin marayu, haƙƙin miskinai, haƙƙin maƙwabta na kusa, haƙƙin maƙwabta na nesa, haƙƙin waɗanda suke na gefenka, haƙƙin waɗanda suke matafiya, haƙƙin waɗanda suke bayin da ka mallaka. Haƙƙin Allah Tabaraka wa Ta'ala maɗaukaki shine mafi girman haƙƙi a ciki, kuma shine farkon abin da Allah ya fara ambata cikin ayar na ka bautata masa, kada ka haɗa shi da kowa, domin Allah shine ya halitta ka, kuma ya halitta ka dan wannan aikin, kamar yadda ya ambata a cikin Alƙur'ani: "Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bautata mun." Ka sani bautar da za ka yi ba ta amfanar wadda yake yin ta sai in ya yi ta cikin ikhlasi don Allah, ta yadda bai cuɗanya ta da shirka da Allah, ƙaramar shirka ko babba ba, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata: "Ku bautata min kuna masu tsarkake addini gare ni." Ku saurara, Allah ya ce ga Allah ne tsarkakakken addini yake. Ya sake faɗi cikin wata ayar yana cewa: "Ka gaya musu ni mutum ne kamar ku wanda Allah yake yi ma wahayi, kuma abin bautar ku shine Allah guda ɗaya. Wanda duk yake son gamuwa da Allah, to ya aikata aiki nagartaccen aiki, kuma kada ya haɗa Allah ɗin da kowa a cikinsa. Wanda duk bai bauta ma Allah ba, bai yadda ya zama bawan Allah ba, To zai zama bawan wani Allah ba Allah ba daga cikin shaiɗanu, ko son zuciyarsa, ko sha'awar rayuwarsa, ko bautata ma gunki, ko bautata ma wasu abubuwa na son zuciya da ya sa. Babu shakka mutum bawa ne ba makawa, in ma ya zama bawa ga ubangijinsa, wa in ma kuma ya zamanto bawa ga wani Allah. Bautar da kake yi ma Allah mahaliccinka ɗaukaka ce da girman daraja da samun ɗaukaka a gurin shi Allah. Bautar da za ka yi ma wani Allah ba Allah ba, ƙasƙanci ne da wulaƙantuwa da hasara a kanka gobe ƙiyama. Bayan wannan, bayan haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye, shine ka yi musu ihsani, ka kyautata musu zuwa gare su, ka tunkuɗe dukkan wani abun da zai cutar da su, ka rasar musu da abun da zai cutar da su gare su, da magana ko aiki. Wannan ko zai ƙalubalanci irin abun da suka gabatar a gare ka na kyawawan abubuwa a lokacin da baka iya tunkuɗe ma kanka wani abu, a lokacin da baka iya sanin wani abu mai amfani da zai amfane ka da kanka, a lokacin da baka iya tunkuɗe ma kanka abin da zai cutar da kai, bal ma baka iya rarrabewa tsakanin abu mai amfani da mai cutaswa. Sun rene ka a wannan lokaci, sun yi alƙawura iri daban-daban a irin wancan hali, sun sha wahalhalu. Ubangiji yana gaya maka yana cewa, ka rinka cewa, ya Allah Ubangiji na, kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙanƙani. Malamai suka ce haƙƙin mutane bayan haƙƙin mahalicci mai girma shine wato gode ma shi Allah da yin ihsani ga su iyaye ɗin da yi musu godiya, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, ka gode mun kuma ka gode ma iyayenka. Bayan wannan sai haƙƙin iyaye, bayan haƙƙin iyaye sai haƙƙin kuma waɗanda suka shafi makusantanka, su ne ma'abota zumunci, waɗanda dangantaka ta haɗa ku ta ɓangaren uba ko ta ɓangaren uwa, ka kyautata zuwa gare su ta hanyar dukiya da ziyara da yi musu sallama da kuma samar musu da dukkan abubuwa masu kyawu na magana ko aiki. Bayan wannan sai haƙƙin marayu, wanda 'yan yara ne ƙanana waɗanda suka rasa iyayensu. Wannan ko yana faruwa ta hanyar kyautata musu da nuna tausayi a kansu da renonsu da tsare musu dukiyarsu da ba su tarbiyya. A cikin wannan akwai lada mai girman gaske. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ni da wanda ya reni maraya ko wani maraya mabukaci, ya ce muna kamar haka a cikin gidan aljanna. Wato ya miƙar da yatsunsa, manuniyar da kuma ta tsakiya. Bayan wannan sai haƙƙin miskinai, su ne waɗanda buƙata ta zaunar da su ta kuma ƙasƙantar da su. Za ka yi musu haƙƙin ne haka ta hanyar wato wadata su ko yin sadaka a kansu. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wanda ya aiki akan matar da mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya, ya taimaki miskinai, wannan za a ba shi lada kamar wanda ya jihadi don tafarkin Allah. Kuma manzo Allah ya ce, ina tsammanin zai samu girman daraja kamar wanda yake tsayuwar dare baya tsinkewa, kamar wanda yake azumi kullum baya yankewa. Bayan wannan sai haƙƙin wato maƙwabci, ka kyautata a gare shi, ka kame daga barin cutar da shi. Ya zo a cikin kwaɗaitaswa ta hanyar yin ihsani zuwa ga maƙwabta, da kuma akwai wa'adi mai tsananin gaske na azaba ga wanda ya cutar da maƙwabcinsa. Bayan wannan sai haƙƙi na ma'abocin wato kusaci, wanda yake gefenka. Wannan shine abokinka cikin tafiya. Yana faruwa ku haɗu da wani wajen tafiya, ka kyautata masa, ka kyautata abota da shi har zuwa lokacin da za ku rabu, ka kyautata zuwa gare shi. Bayan wannan sai haƙƙin matafiyi da guzurinsa ya ƙare, shine matafiyin da yake da buƙatar zai wuce amma wata matsala ta same shi. Yana daga cikin haƙƙi ka kyautata zuwa gare shi, ka ba shi abin da yake da buƙata idan akwai hali, domin wato samun isa zuwa ga iyalansa, da kuma shiryar da shi in wato hanya madaidaiciya idan ya ɓace daga barin hanya. Bayan wannan sai haƙƙin abin da ka mallaka na bayi ko dabbobi, su ma kai musu ihsani, ka rangwanta a gare su. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ba zai shiga aljanna ba wanda duk ya zamanto yana nuna mummunar mallaka. Matakka ce ko 'ya'yanka ko bayi ko kuma dabbobi da kake kiwantawa, ka wulaƙanta su, Manzon Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba saboda wannan munin ɗabi'ar da ka ɗauka. Sannan sai Allah, tsarki ya tabbata gare shi, ya cike ayar da cewa Allah baya son wanda duk ya zamanto mai girman kai, mai alfahari. Allah, tsarki ya tabbata gare shi, ya kore soyayyarsa ga dukkan mai girman kai, mai alfahari. Shine wanda yake girman kai, yana alfahari da kansa, yana nuna wa mutane ya fi kowa. Wannan sifofi guda biyu Allah ya keɓance su domin duk wanda yake ɗauke da su, to yana nuna bijirewarsa daga barin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana nuna bijirewarsa da dukkan abubuwan da aka ambata guda 10, da fakirai da makwabta da gair da sauransu daga cikin waɗanda duk ayar ta ambata, baya kyautata musu. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala, tunda Allah ya yanke hukuncin baya son ka. Ya kai mutum musulmi, lalle ka sani waɗannan haƙoƙi da aka ambata a cikin wannan aya suna daga cikin haƙoƙi muhimmai manya-manya na amana, wacce ka ɗauko wannan amanar, ka kyautata isar da wannan amana, kuma ka tsaya a kanta da tsayuwa mai kyau kamar yadda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya umurce ka. Yana cewa lalle Allah ya umurce ku da ku miƙa amanoninku zuwa ga masu ita. Ya kai ɗan kasuwa, kai amintacce ne, kuma amanar mutane masu saya a gurinka amana ce a kansu, ka kiyaye su, ka kyautata tasarrufi cikin dukiyarka ba bisa fiskar da shari'a ta yadda da shi. Kai amintacce ne a wajen saye da sayarwa, ka lizumci gaskiya, kada ka yi gishu, kada ka yi yaudara tsakanin waɗanda kuke mu'amala tare da su. Ya kai ma'aikacin gwamnati, kai amana ce akan aikin da aka baka, ka kyautata tsayuwa da kyau akan wannan aiki ɗin a bisa fiskar da aka neme ka kai wannan aiki ɗin. Kada ka so masu ƙarfi, masu hali, ka rinƙa musu biyan buƙatar su, kana wulaƙantar da talakawa waɗanda suke masu rauni idan sun zo ofis ɗinka. Kuma ka daina karɓan cin hanci da rashawa. Wannan rashawa ce kuma abin ƙi ne a wajen Allah. Tana wajabta maka samun la'anar Allah, kuma tana wajabta maka fushin Allah a kanka, da wanda ya karɓa, da wanda kuma ya bayar, da wanda ya aiki wajen kaiwa. Ya kai uba, babu shakka kai amana ne, amana ce ‘ya'yanka a kanka. Ka kyautata tarbiyyarsu, ka kyautata ilmantar da su, ka girmantar da su akan alheri, ka nesantar da su dukkan hanyoyin sharri wanda zai ɓata musu ɗabi'unsu. Kada ya zamanto a cikin gidanka akwai fina-finai na tsiranci ko waƙoƙi na batsa waɗanda suke nuna wato taɓarɓarewa ko kuma alfasha, ko mujallu waɗanda suke tattaruwa akan surori waɗanda suke tsiraici, ko wasu rubuce-rubuce waɗanda suke na ɓarna waɗanda za su ɓata ma tarbiyya, su ɓata tarbiyyar 'ya'yanka, ko kuma wasu littattafai da suka harhaɗu akan ƙissoshin soyayya da nuna yadda ake zina da fajirci da sauran abubuwa, har yadda waɗannan abubuwa za su yi tasiri su ja iyalan gidanka zuwa ga aikata alfasha ko haram, ko kuma littattafai waɗanda ka ajiye a gida waɗanda suke nuni akan kafirci da ƙetare dokokin Allah, ko littattafan da suka zamanto suna ɓata aƙidar mutane zuwa ga Allah. Kada ka bari waɗannan su yi tasiri cikin gidanka. Akwai waɗanda suke da masu musu hidima, mata da maza a cikin gidajensu, ba su damu da yadda suke cuɗanya da matansu ba da 'ya'yansu. Kafin a ankara sun ɓata ɗabi'un 'ya'yan, sun ɓata tarbiyyar 'ya'yar, sun watsa musu sharri a cikin gidan. Wala Allah shi karan kansa sun afkar masa da musifa a cikin gidansa, ba shi da ikon yanzu ya fita daga wannan fitina. Babu shakka ka sani fa, mafi girman wuta da kake ganinta ta fara ne daga tartsatsin gaushin wuta. Babu shakka idan baka kiyaye ba, ire-iren irin waɗannan, wala Allah ma kila mabarnata ne, addini ba ɗaya ba wata Allah, wala Allah ɗabi'unsu ba su da kyau, amma su suke cuɗanyar 'ya'yanka dare da rana. To babu shakka za su shusha maka sharri kafin ka, wato kafin ka ankara. Ya kai mutum musulmai, ya ku musulmai, ku tuna girman alkawarinku a wajen Ubangiji, ku yi riƙo a bisa wato hannayen wawaye daga cikin ku waɗanda suke aikata aikin saɓo. Ku tuna girman amanar da kuka ɗauko daga wajen Allah, ku tsaya da kiyaye wannan amanar da kuma kiyaye ta, za ku rabauta da sabon lada, kuma za ku tsira daga azabar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana cewa mun bijiro da amanar mu akan sammai da ƙasai da duwatsu, sai suka ƙi karɓanta, suka ji tsoron wannan amana. Ɗan adam shine ya ɗauka, Saboda ya kasance azzalumi ne, mai zaluntar kansa, kuma jahili ne wato a wajen makomarsa. Allah ya ce ya yi wannan domin ya azabtar da munafukai wanda suka munafurci wannan amanar, mazansu da matansu, da mushrikai waɗanda suka yi shirka da Allah, mazansu da matansu, domin kuma ya karɓi tuba akan waɗanda suke muminai, mazansu da matansu. Allah ya kasance mai gafara, mai tausayi. Sannan ya sake cewa, ya ku masu imani, kada ku ha'inci amanar Allah, kada kuma ku ha'inci amanar manzon Allah, alhali kuna da sani akan wannan amanar. Ku sani cewa waɗannan amanonin sun kasu gida kashe biyu ne. Akwai amanar da ɓangarenta ɗan adam ne aka lizimta masa ya ɗauke ta dole daga lokacin da ya balaga ya kai mafarki, hakanan zai ci gaba da yin wannan amanar har zai ɗauki wannan amanar har zuwa lokacin mutuwarsa. Wannan amana ita ce abin da Allah ya wajabta a kansa na bautata ma Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da kowa ba, da aikata ai umurnin da Allah ya umurce shi, da kuma barin abin da Allah ya hana shi, da kyautatawa zuwa ga 'yan uwansa musulmai, da kamewa daga barin cutar da 'yan uwansa musulmai da sauran mutanen duniya, da lizimtar gaskiya cikin mu'amalarsa tare da su, da yi musu nasiha, da kuma rashin yin ta'addanci akan dukiyarsu, da rashin yin ta'addanci akan dukiyarsu da wato da jininsu da kuma mutuncinsu, da rufa musu asiri. Waɗannan duka amanoni ne waɗanda sun game ɗan adam. Allah ya lizimta wa dukkan wani baligi sai ya cika masa wannan amanar. Dan haka ka ji tsoron Allah cikin wannan amana. Yanki na biyu na amana ita ce amanar da ta keɓantu da mutum, wanda mutum shi ya lizimta ma kansa, ba Allah ne ya lizimta masa ba, da zaɓinsa da sonsa ya ɗauki wannan amanar ya ɗora ma kansa, kamar karɓar ajiya da ajiye wa mutane kayansu, da kuma tsayuwa da aikin da aka baka na gwamnati ko aikin da wani ya saka ka, wannan kai ka sa ma kanka, da kuma yin alkawari, irin alkawuran da kai ma wani mutum za ka yi masa kaza, a bisa in yi ma kaza za ka biya shi kaza, ko kuka kulla maganar da kaza da kaza, da kuma basussuka da ka ɗauka ma kanka, wanda duk suna cikin alkawarinka, wannan da zaɓinka ne, da sirri da aka yi da kai a matsayin kada ka yaɗa wannan sirrin, kada ka gaya ma kowa, da alƙawura da kai, da rantse-rantse da kai, wanda ɗan adam da kansa yake yanke ma kansa wannan uzurin ya ɗauka ma kansa. Ya zama wajibi a kanka ka kiyaye waɗannan amanoni, ka kiyaye waɗannan alƙawura, ka bayar da su ga ma'abota su ta hanyar cikawa kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce ka. Allah yana tsoratar da mu yana cewa Allah baya shiryar da makircin masu ha'inci. Ya sake faɗi a wani guri yana cewa idan sashin ku ya amince ma sashi da wata amana, to lalle wanda aka amince masa da amanar ya ba da wannan amanar kamar yadda aka yi da shi, ya ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ka ba da amanar wanda ya baka amana, kada ka kasance cikin, wato kada ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu imani ga mutumin da bai da amana. Hadisai sun zo da yawa akan wannan babin. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ta hanyar kiyaye amanar ku, ta hanyar kiyaye ta da kuma ba da ita kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurce ku, wato domin al'amarinta mai girma ne, hatsarinta kuma yana da hatsarin gaske. Babu wani ɗaya daga cikin ku face akwai wata amana a kansa, ko ta bashi, ko ta dukiyar wani, ko kuma na wani alkawari da ya yi, ko yin alkawari ma wasu. To lalle wajibi ne ya zamanto ya cika waɗannan, domin idan bai cika ba, manzon Allah ya ce bai da imani. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku nemi taimakon Allah akan amanar da kuka ɗauka, ku roƙe shi ya sauƙaƙa muku cika ta da kuma bayar da ita kamar yadda ya faɗi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana son masu cika wannan amana da masu ba da amana kamar yadda ya ce. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda shi Allah ya umurce ku a cikin Alƙur'ani. Yana cewa lalle Allah da mala'iku suna salati ga manzansa, ga annabi. Ya ku masu imani, ku yi wa manzon Allah salati tare da sallama. Allah ka yi tsira tare da albarka da jinjinawa a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, ka dirkakar da kafirci da kafirai. Ya Allah, ka taimaki bayinka masu ɗayanta Allah. Ya Allah, muna roƙonka Dukkan wani baƙin ciki da takaici da damuwa, muna roƙonka ya Allah ka sanya mana mafita a cikinsa. Duk wani ƙunci, ya Allah, ka sanya mana mafita a cikinsa. Ya Allah, duk wani zunubi ka suturta mana, ka yafe mana. Ya Allah, duk wani tsanani ka sauƙaƙa mana shi, ya Allah. Ya Allah, duk wata hanya da za ta kai mu zuwa ga alheri ka ɗora mu a kanta, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu da addininmu, ka taimake mu akan biyan buƙatar mu da sauran al'amuranmu, ya Allah. Ya Allah, ka sanya yaƙinin da muke da shi da kai yaƙini ne wanda zai kare mu daga dukkan wani sharri. Ya Allah, ka sa imanin da muke da shi da kai zai shiryar da mu zuwa ga dukkan alheri. Ya Allah, ga dukkan abin da muke tsammani a wajenka, ya Allah, ka kiyaye mu daga cutarwar masu cutarwa. Ya Allah, wannan rauninmu ne a gabanka, wannan ƙasƙancinmu ne a gare ka. Ya Allah, ka san halin da muke ciki, babu wani abin da ya ɓuya gare ka. Kai ne mai afuwa, kai ne mai yafiya, kai mana afuwa da yafiya. Kai ne mai warkaswa, ka warkas da mu. Kai ne mai ƙarfi, ka ƙarfafa mu. Kai ne mai buwayarwa, ka buwayantar da mu. Kai ne mai wadatawa, ka wadatar da mu. Kai ne mai rahama, mai jin tausayi, kai ji tausayin mu, kai mana rahama, ya Allah. Ya Allah, izuwa gawa za mu nemi taimako in baka taimake mu ba? Ya Allah, wace igiya za mu riƙe idan igiyarka ta tsinke daga barinmu? Ya Allah, babu wani wanda za mu kira shi in ba kai ba, babu wani wanda muke tsammani a wajensa in ba kai ba, ya Allah. Ya Allah, ba mu da wani in ba kai ba, ya Allah. Ka amsa mana waɗannan addu'o'i, ya Allah. Ka taimake mu, ka fitar da mu daga halin da muke ciki, ya Allah. Ya wanda ya zama abin bauta a sama, ya wanda ya zama abin bauta a ƙasa, ya wanda ya fiskoki da zuciya duk suka raunana gare shi, suka ƙasƙantar da kansu gare shi don girmansa, ya wanda yake amsa addu'ar mai addu'a idan ya kira shi, ya wanda yake jin ganawar wanda yake ganawa da shi, ya wanda babu wani tare da shi da za a kira, ya wanda ba wani ubangiji da ake tsammani in ba shi ba, ya wanda ba wani mahalicci da ake tsoro in ba shi ba, ya masanin sirri da kuma abin da ya ɓoyu daga sirri, ya wanda yake yaye cututtuka da bala'o'i. Allah, muna roƙonka ka yaye mu 'yan ƙasar nan bala'in da suke ciki, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da burin da muke da shi, ya Allah. Ka kyautata maganganunmu, ya Allah. Ka kyautata ayyukanmu, ya Allah. Ka amsa mana da falalarka, ya Allah. Ka tabbatar da abin da muke ƙauna na tsammanin rahama da tausayi da rangwame a gare ka, ya Allah, ka tabbatar mana da shi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka da buwayarka da ɗaukakarka, ya Allah, kada ka sa al'amarinmu ya zamanto watsatse, kada ka shafe mu da cuta, kada ka sa ƙirazanmu su zamanto cikin kunci, kada ka sa mu cikin azabar kabari, ya Allah. Kada ka bar talauci ya damu 'yan ƙasar nan, ya Allah. Jujjuyawar wannan zamani, ka juya musu shi da alheri, ya Allah. Ka juya shi daga tsanani zuwa sauƙi, daga ƙiyayya zuwa ƙauna, daga rashi zuwa samu, daga rashin baiwa zuwa baiwa, ya Allah, daga rashin lafiya zuwa lafiya, daga tsiraici zuwa suturtawa, ya Allah. Ya Allah, wanda yake jin saututtuka, ya Allah, masanin abin da ke ɓoye, ya wanda zai tada matattu, ya wanda yake amsa addu'a, ya mai biyan bukatun mutane, ya mahaliccin sammai da ƙasai, ya wanda ya mallaki dukkan bukatun 'yan adam, muna roƙonka, ya Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu. Ya Allah, ka san abin da rayukanmu suke ciki, ka san waɗanda suka yi shiru ba su ce komai ba, ya Allah, ka san waɗanda suka ce komai da bukatunsu kowa. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka biya mana buƙatar. Ya Allah, ka tabbatar da niyyarmu, ka ba mu tabbaci da siƙarka, ya Allah. Ya wanda ya san sirrinmu, ya wanda ya san ɓoyenmu, ya wanda ya san sirrinmu, ya wanda ya san kuma bayyanarmu, ka buɗe mana ƙofofin alhairi da sauƙi, ka toshe mana ƙofofin sharri da tsanani, ka wadatar da mu daga halal ɗinka, ya Allah, daga barin haram ɗinka, ya Allah. Ka wadata mu daga falalarka, ya Allah. Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga maƙiyanmu su cutar da mu. Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga maƙiyanmu su cutar da mu. Allah, kada ka miƙa mu zuwa ga maƙiyanmu su cutar da mu. Kada ka miƙa mu zuwa ga abokai da suke neman halakar da mu. Ya Allah, ka azurta mu arziki na halal, arzikin da ya zamanto babu mai, wato babu yankewa. Ya Allah, kada ka kunyatar da mu a gaban maƙiyanmu. Ya Allah, ka sanya Alƙur'ani ya zamanto warakar mu, ka sa Alƙur'ani ya zamanto magani a zukatanmu. Ka sa, ya Allah, musulmai dukka ka san cutar su, ya Allah, ka san abin da ya dame su. Kai ne mai yin magani, Ya Allah, kai musu magani. Ya Allah, kai ne muke da sika a gare ka, kai muke tsammani a gurinka. Ka sanya kyakkyawan zatonmu ya zamanto tabbas a wajenka. Ya Allah, ka warkar da mu, ya Allah. Ya Allah, muna neman tsari daga bala'i. Ya Allah, muna neman tsari daga bala'i da riskar shaƙiyai da mummunar ƙaddara da dariyar maƙiya. Ya Allah, muna roƙonka tuba kafin mu mutu. Ya Allah, muna roƙonka hutu a wajen mutuwa. Ya Allah, muna roƙon rahamarka bayan mutuwa. Ya Allah, muna neman afuwarka in hisabinmu ya zo, ya Allah. Allah, ka kyautata wannan addini namu da ya zamanto shine cikakken al'amarinmu. Ka kyautata duniyarmu, ya Allah, wacce muke rayuwa a cikinta. Ya Allah, ka kyautata lahirarmu wanda ita ce makomarmu. Ya Allah, ka sanya rayuwarmu ta zamanto ƙari a gare mu cikin dukkan alheri. Ka sanya mutuwa ta zamanto hutu a gare mu daga dukkan sharri. Allah, ka saukar da aminci a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.